Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita, babi na biyar. Gani take ta samu shanaye ta gama. Kai ranar nan da ana bani labari na sha dariya. Wai wata ce ta samu kaza da zakara. Yo ita kuwa garin yaya? Iya ta faɗa a fili tana tuntsirewa da dariyar mugunta. A haka ta ƙarasa wajen da yake filin makaranta ne kuma Asabar ce, ranar sai ya zamana babu makaranta. Ko tsoro ba ta yi. Wajen duhu dilim. Ta shimfiɗa sallaya ta ajiye fitilarta ta kabbara sallah ta idar. Tun tana sa ran zuwan mutane wajen har dai ta fara jera hamma, amma ba ta damu ba, burinta kawai ta samu rabonta. Sai ƙarfe 8 manyan motoci suka fara zuwa. Motar shanaye, raguna, akuyoyi da wacce take cike da akurkin kaji, irin abin nan da masu tallar kaji suke zuba kaji, sai kuma wanda suke ɗauke da 'ya'yan kaji wato 'yan tsaki jariran kaji. Tun da motocin nan suka tsaya idanun Iya a kan motar shanaye, tana ƙiyasta wanda za ta samu, don sai ta hangi ƙosasshe a zuciyarta ta ce, wannan ma yana cikin nawa. Mata sun cika wurin fal, don haka masu rabon suka tsara yacce suka hau layi, aka watsa takardu, sai kowacce ɗaya bayan ɗaya ta je ta zaɓi takarda ɗaya. Sai da adadin da suke so su ɗauka suka gama ɗauka sannan suka dakatar, don dama takardun da aka watsa ɗin sun ƙare. A taho ɗaya bayan ɗaya ana kawo takarda, haka aka sanar da su. Kowacce tana kaiwa ana karanta abin da ta zaɓo ana ba ta, wasu saniya, wata akuya, wata ɗan akuya, kowa dai da abin da yake samu. Wata mata da aka haɗa ta da samarinta su kai mata shanu biyu ƙosassu gida sai faman godiya take har da hawayen farin ciki, wata kuma da wata matsatstsiyar akuya ƙarama. Tun da ta kama igiyar ta fara tafiya Iya take mata dariyar ƙeta a zuciyarta har da ce mata a gaida gida. Ana zuwa kan Iya wato layinta ya zo har wani rausaya take yi. Ta je ta miƙa takarda. 'Yan tsaki guda uku Wallahi ina cikin yanayin da ba na son in yi dariya amma littafin nan sai da ya sa ni dariya. Allah ya sa mu dace. Wato 'ya'yan kaji jarirai guda uku su ne Iya ta canko. Wani irin amsa kuwwa maganar ta yi wa Iya a kunne, a take annurin fuskarta ya ɗauke. 'Yan tsaki uku malam sai ka ce wata mayya, ko dai shanaye uku kake nufi? Ya shanayen nan 'yan tsaki dai, ba ga shi a rubuce ba? Babu wani ko dai baka iya karatun bokon ba ne? Kai na kusa da shi karɓi ka karanta don Allah kar ya yi mini maguɗi. Ta faɗa lokacin har idanuwanta sun fara cikowa da ƙwalla. Baiwar Allah 'yan tsaki kika canko guda uku, don haka su ne rabonki. Ɗayan ya faɗa yana kallon Iya da har ta fara share hawaye tare da fyace majina. Kai jama'a wannan abun naku dai ya zama zaɓe. Wato sai wanda kuka zaɓa kuka ga dama kuke ba wa abin arziki. Yanzu saboda Allah ina abin kirki a 'yan tsaki? Me mutum zai ce ya samu? Kawai dai harkar ƙasar nan ce ta mulkin Tinubu, amma in ba haka ba, ai ba a kyauta mini ba. Hatta ku ma'aikatan na riga ku zuwa wajen nan, tun da assalatu na fito, ko sallar asuba a nan na sallata, amma sai ga shi wanda suka zo daga bisani sun fi ni samun abin kirki, har ina yi wa wata dariyar ƙetar samun motsattsuwar akuya, ashe dai ni ko kaza ba zan samu ba sai 'yan tsaki. Haba Baba, wa kika gani ya yi musu a wurin nan? Kowa fa aka ba shi albarka yake sawa ya tafi. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Yo na yi ai faɗan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. Gado dai ba na uwata ba aka bani, ƙyallen zani ai na samu, ta faɗa tana matsawa kusa da mai ba da 'yan tsakin. Ya ɗauko wani ƙaramin kwali ya saka mata 'yan tsaki guda uku ya miƙa mata. Ta karɓa tare da juyawa cikin ɗacin rai ta bar wajen, tana tunanin yacce za su ƙarke da Jabiru. A hanya tana ta ganin wanda suka samo shanaye da raguna suna tafiya, samarin da suka riƙo musu abin da suka samo suna biye da su. Duk wanda Iya ta yi wa kallo ɗaya ba ta maimaitawa, saboda takaicin ganin ita tana riƙe da kwali, ga sallayarta sai fitila. Jabiru da yake tsaye wajen jigon da ya yi wa shanayen da Iya za ta samu, ya kasa zaune ya kasa tsaye, jiran zuwanta kawai yake. Jikinta sanyi ƙalau ta shigo gidan, bakinta ɗauke da sallama. Wani uban tsalle Jabiru ya doka ya taho wajenta har yana neman faɗuwa. "Ga Iya, ga Iya," ya faɗa cike da murna. Iya na gama jigon su waye suka taho miki da shanayen namu bari in taro su, ya faɗa yana ƙoƙarin yin hanyar waje, ba tare da ya lura da yanayinta ba. Hannu ta kai ta riƙo rigar Jabiru idanuwanta yana cikowa da ƙwalla ta ce, "Jabiru, ban samu shanaye ba."
A'uzubillahi, haba Iya, mai za mu yi da raguna, ai buƙatunmu sun wuce raguna. Kayya Jabiru, abin ya wuce raguna, sai dai mu ce lahaula wala ƙuwwata. Tun kafin ta gama faɗa masa sauran 'yan tsaki ta samu kukan 'yan tsaki ya karaɗe masa kunnuwa, ciyat-ciyat suke ta kuka. Ƙaran da ya ji ne ya sanya ya warci kwalin hannun Iya ya ajiye a ƙasa cikin sanyin jiki ya buɗe. Ciyat-ciyat ya yi idanu huɗu da kajin suna ambaton ciyat, sai wata 'yar leda wacce aka ƙulle dusar da za a ba su. "'Yan tsaki fa kika samo Iya," ya faɗa yana fashewa da kukan takaici. Aliya da Maimuna da suke ɗaki suna jin komai suka tuntsire da dariya, don suna ganin hakan ma alhakinsu ne da ta hana a bar su su je wajen rabon. "Wallahi Jabiru ka dai gan su nan ciyat-ciyat don baƙin ciki, tun da duku-duku nake wajen rabon, sallar asuba ma a can na yi, wai amma don wulaƙanci in rasa abin da zan canko sai 'yan tsaki," ta faɗa tana tsallake kwalin 'yan tsakin, ta tafi ɓangarenta cike da takaici. Su Baba dama ba sa nan sai matan nasu da suke mata dariya a ɓoye daga cikin ɗaki. Jabiru a gaban kwalin nan ya zauna yana ta rizgar kukan takaici. Su kuwa 'yan tsakin suna ta yawo a wurin suna cin abinci a ƙasa. Iya ma a ɗaki ta zauna tana mammatsewa hawayen. Tana nan zaune a bakin gado Jabiru ya shigo da hawaye shaɓe-shaɓe, ya yi zaman dirshan yana kuka wiwi. "Haba Jabiru, ka yi haƙuri mana, ba na son zubar hawayen maraya. Kar ka saka a rubuta mini alhaki a kan na yi sanadin zubar hawayenka. Allah ya sani ya kuma gani na yi iya bakin ƙoƙarina, amma ban samu damar faranta maka ba." Iya ta faɗa tana rushewa da wani marayan kukan. "Haka ne Iya Ansai, amma ki bar ni in yi kukan maraici. Na san da mahaifiyata tana raye da yanzu ta yi duk yacce za ta yi, ta siya mini adaidaita sahun, amma ga shi. Haba Jabiru, kar ka zama ɗan adam mai manta alheri mana, kar kuma ka zama ciki mai manta kyautar jiya. Kana gani dai yacce na sha fama amma hakan bai samu ba. Ya kake so in yi ko sata zan yi?" Ta katse masa maganar, ita ma tana kukan shaɓe-shaɓe da hawaye. "Iya kina da abin da za ki siyar fa ki siya mini." "Yanzu Jabiru in ba 'yan atamfofin da nake sakawa ba zan siyar in yi yawo tsirara, mai nake da shi? Dama sarƙar nan ce kuma ga shi yadda hali ya kasance." "Yo Iya ba kya faɗa wa su Baba su ba ki kashin gonarki ki siyar ki siya mini, in dai da gaske kina son hana hawayen maraya malala." Kukan Iya da take yi ne ya tsaya cak, don lokaci guda ta haɗiye. Sai ga ta ta tashi daga zaune ta tsaya a kan ƙafafuwanta baki a buɗe. "Anya Jabiru kana cikin hayyacinka kuwa? Gonar da ake nomawa muke ci a cikinta za ka ce in ce a ba ni rabona?" "Shi kenan Iya, babu damuwa, a ci gaba da noma gonar." Komawa ta yi ta zauna daɓas, tana share hawaye, a take wani gumi yana keto mata. Ba don son Jabiru da ya mata katutu ba da babu yacce za a yi ko da maganar nan ne. Tana sane da cewa ko sati ba a yi ba Alhaji Audu mai kuɗin garin nasu ya zo yana son ya sayi gonar, ta masa ta tas, ita da su Baba Mamman, a kan cewa ba za su taɓa siyar da gonar gadon da mijinta kuma baban su Baba Umarun ya mutu ya bari a matsayin gado ba, amma dai yanzu haka za ta daure ta tunkari su Baban da maganar. "Kar ka damu Jabiru, zan musu magana a siyar da kasona a bani in siya maka," ta faɗa don ta faranta masa. Da gudu ya ƙarasa yana ƙanƙame ta yana ta murna da sanya mata albarka. Ita dai sai amin take cewa don babu yacce za ta yi, ba ta son ɓata wa maraya rai ne kawai, amma da kaf duniya babu mai saka ta ta siyar da kason gonarta da take ji da shi, wanda mijinta ya bar mata. Magariba. Su Baba ta tara domin sanar da su muhimmiyar maganar sayar da gona, don ba za ta juri ganin Jabiru cikin ɓacin rai ba, gwara ko ma mai za su ce su faɗa. "Mamman," Iya ta kira shi da wata murya mai kamar lallashi. "Umaru," shi ma ta kira shi. "Na'am Iya," suka haɗa baki wajen amsawa. "Dama wata magana ce nake so na faɗa muku, amma a matsayin umarni take ba shawara ba. Ina so ku samu Alhaji Audu ya sayi yankin kasona na gonar mahaifinku." "Gona kuma Iya?" "Haka kuka ji na ce." "Iya, mai za ki yi da kuɗin gona kuma, bayan kin san gonar nan ita ce rufin asirinmu gaba da baya, kuma ko ranar nan da Alhaji Audu ya zo da maganar sai da kika faɗa da bakinki, amma kuma yanzu ki zo da wata maganar daban?" Baba Umaru ya faɗa yana bin ta da kallo mai cike da ayar tambaya. "Sake shawara na yi. So nake a yankar mini ɓangarena tunda mallakina ne ba na wani ba. Kuma da kake maganar mai zan yi da kuɗi, ni har wata buƙata nake da ita wacce ta wuce siyan arincaɓar Jabiru?" Kallon kallo aka shiga tsakanin Baba Mamman da Baba Umaru. "Iya wai kin taɓa ganin adaidaita a garin nan ne? Yau ni tun da uwata ma ta haife ni na taɓa ganin ta ne? To.
To yanzu idan ya kawo nan ƙauye wa zai hau? Kuma kina ganin ƙauyukan nan kaf sai mutum ya zagaye shi bai gaji ba waye zai hau adaidaitar a kai mutum ina? A kai mutum ina? Ko gona za a kai mutum? Garin nan duk rairayi ne, ta yaya wata adaidaita za ta tuƙo? Sannan zamanin tsadar man nan ya za ki rinƙa siyan mai? Uwa uba ma bai iya tuƙawa ba, amma har kina cewa a siyar da gona a siya masa, kin manta gonar nan ce kaɗai muke da ita? Mu ma ba wani aiki muke da ita ba. Da ita muka dogara, a cikinta muke noma amfanin gonar da za mu ci. Idan aka yanke ta aka siyar shin sauran zai iya mu rinƙa noma amfanin da zai kai mu har shekara? Kai Umaru, ba a kotu kake ba da za ka jero tambayoyi kamar ka kama ɓarawo ko marar gaskiya. In bai iya ba ba sai a koya masa ba, kuma sana'a ai sai an gwada akan san na ƙwarai. Kuma in ma gonakin zai ke kai mutane ai babu laifi, tunda ba gidan giya zai kai su ba. Kuma da kake maganar noma, amfani duka nawa muke matayen naku da ba haihuwa suke yi ba ko ni ɗan cikin nan nawa da a wani abincin kirki nake ci ba, shi ne sai ana nomawa da ɓangarena. Ni dai ga abin da na ce, ta katse Baba Umaru cikin kaushin murya. Shi kenan, ina za mu je wajen Alhajin mu masa maganar, yacce muka yi za ki ji, cewar Baba Mamman cikin lallashi. Yauwa ko da na ji, ko ku fa? Ai hakan ya fi. Amma kuke musu da ni, ai duk ɗan da yake musu da uwarsa ba zai wanye ƙalau ba. Ku je to Allah yi muku albarka. Da amin suka amsa suka fito daga ɗakin nata. Waje suka nufa suka kira Jabiru suka sanya shi a gaba da faɗa, da kuma kashedin kar ya sake ya ce su suka masa magana. Don haka ya nuna ya ji zai faɗa wa Iyar cewar ya fasa siyan adaidaitar, kamar yacce suka buƙata. Amma kuma a zuciyarsa yana tunanin yacce zai shirya wata gadar zaren da zai bi ya hau, a sannu ba tare da kowa ya gane ba. Sha kuruminka Jabiruna, za a siyar da gonata a siya maka arincaɓar da kake so, ta faɗa tana washe baki kamar gonar auduga. Iya ni fa na fasa siyan adaidaitar nan. Kawai kar ki siyar da gonarki ki bari idan Allah ya hore kya siya mini. Ya faɗa muryarsa tana rawa alamar maganar ba daga zuciyarsa take ba, tursasa shi aka yi. Jabiru anya ba aljanu suka shige ka ba? Kai da bakinka kake cewa kar a siya maka arincaɓa? Ko dai makuwa ka yi ne? Anya ba matan babannin nan naka ba ne suka shiga suka fita, suka cire maka son arincaɓar, saboda suna baƙin cikin za ka samu sana'ar yi? Ta faɗa cikin ɓaɓatun faɗa irin na tsofaffi, tana sakin kukan tausayinsa, don tana ganin asiri aka masa. Ras nake Iya, kawai dai na bari ne an ce adaidaitar yanzu yana da tsada, idan ya sauko sai a siya. Allah sarki Jabiru, ashe dai kana da hankali da dogon tunani. Wallahi har na ji sanyi a raina da na fahimci ba asiri aka maka ba, yin kanka ne. Allah sarki Iya Ansaita, ya faɗa yana murmusawa. Allah sarki Jabiruna, ita ma ta faɗa tana 'yar dariya. Fita ya ita kuma ta ce da daddare ta samu su Baba da maganar ba sai an siyar da gonar ba a bari tukunna. Jabiru yana ta tunanin yacce abubuwa za su kasance, yacce zai yi abu cikin ruwan sanyi ba tare da kowa ya gane ba. Lokacin da Iya ta shiga bayi domin yin tsarki za ta yi sallar isha'i, a sannan Jabiru ya fakaici ido ya shige ɗakin nata. Kayan da ya shigo da su a leda ya buɗe ya saka, bankaɗaɗɗiyar babbar rigar farin voile da ya aro. Bayan ya saka ya ɗauki farin hirami ya naɗa a kan nasa, ya ɗauke ledar ya saka a aljihu, ya koma bayan ƙofa ya rakuɓe. Sai da ta gama alwala ta shigo ɗakin tana ɗan zancenta, ita kaɗai. Hijabi ta saka ta shimfiɗa sallaya, sai da ta yi kabbara ya lallaɓo ya fito daga bayan ƙofar, takalminsa yana cikin aljihunsa. A hankali ya lallaɓa ya je bayan Iya ya tsaya. Sai da ta yi raka'a biyu ta zauna ta yi zaman tahiya. Ta sake tashi ta yi raka'a ɗaya lokacin da ta kai sujjada, a lokacin cikin sanda ya saurin komawa gabanta ya zauna, ya naɗe ƙafafuwansa yana fuskantar ta. Allahu Akbar, ta faɗa lokacin da ta ɗago daga sujudar. Ganin mutum zaune a gabanta sanye da farin kaya har da rawani, ga shi ɗakin dama babu haske sai na fitilar da ba wani fitowa hasken ya yi ba, don ba za ka gane fuskar mutum ba. Gabanta ne ya yanke ya faɗi lokaci guda, ta shiga tunanin aljani ne ko kuwa mala'ikan mutuwa ne ya zo ɗaukar ranta. Idanu ta rintse tana jin yacce bugun zuciyarta yake bugawa da sauri da sauri. Da ƙyar ta samu ƙarfin gwiwar tashi tsayen ta kawo raka'ar, idanuwanta har lokacin a rufe, gabanta yana faɗuwa. Allahu Akbar, ta faɗa lokacin da ta kai sujuda ta biyu.
Tun da ta yi sujudar take ta faman cewa, Allah ka yafe mini kurakuraina, Allah ka jinkirta mini mutuwata ba yanzu ba, sai na aurar da marayan nan Jabiru. Allah ka sa mala'ikan nan ya tafi ba tare da ya ɗau raina ba. Ta faɗa tana son ɗagowa, amma tana tsoro ta buɗe idanu ta gan shi. Har sai da ta zo yin sallama sannan ta buɗe idanuwan ta kalli hagu da dama, ta yi sallamar a hankali kamar mai raɗa. Yana nan zaune kansa a sunkuye bai ɗago ba. Karkarwa jikinta yake yi tun kafin ta kasa jin ƙarfin da za ta iya barin wajen da take ma. "Ansatu," ta ji ya kira sunanta da wata murya kamar ta Larabawa, don ya yi muryar ustazai, sai hakan ya ƙara ba ta tabbacin mala'ikan mutuwa ne, musamman da ya kira sunanta na gaskiya bai ce Anse ba, kamar yacce ake kiranta da shi. So take ta amsa amma kuwwar da cikinta yake yi ga shi bakin nata ya ƙi ko da ba leɓɓanta ne damar su buɗu. Bare har ta kai ga yin magana. "Ansatu, a yau ne wa'adinki ya cika, yau za ki koma ga Ubangijinki. Dama kwanakinki suna ƙaruwa ne saboda yawan zumunci. Kin san idan ɗan adam yana yawan zumunci Allah yana ƙara masa kwanaki. To kuma kina taimakon maraya, amma yanzu kin kasa yi masa abin da yake so." Ya faɗa cikin muryar nan ta ustazanci yana wani maƙale muryar. "Wallahi ban daina zumunci ba, wajen Kawu Ribadu ma ina yawan zuwa kafin Allah ya masa rasuwa. Wallahi maganar Jabiru kuma ɗazun nan ya ce a bar siyan arincaɓar sai ta sauko, saboda ta yi tsada." Ta faɗa cikin rawar murya, tana fatan Allah sa kar ya ɗauki ran nata. "Ai yanzu ma ba ta ɓaci ba, za ki iya zuwa ki siyar da gonar gaba ɗaya ma ba sai kin bi ta kan 'ya'yanki ba. Ko garin ne ku bari ke da marayan da kuɗaɗen sai ki siyar cikin sirri, ku tafi birni a siya masa. Farin cikin maraya ba ƙaramin abu ba ne.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, Za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.